Cikin kwanaki 8, mahalarta gasar karatun Alƙur'ani mai girma Kano 38 su 248 daga jihohi 34 har da babban birnin tarayya Abuja suka fafata tsakaninsu cikin ɓangarori daban-daban har su shida, a inda kowa ya nuna irin baiwan karatun Alƙur'ani da Allah ya huwace masa. Daga ƙarshe dai alƙalai sun zartar da hukunci, a inda Ibrahim Muhammad Nasir, ɗan shekaru 22 daga jihar Bauchi, ya samu nasarar zama gwarzon wannan shekara bayan ya samu maki 82.7 a ɓangaren maza. Sai kuma Zainab Aliyu Muhammad daga jihar Kano ta ci nasara ta lashe gasar na bana a ɓangaren mata bayan ta samu maki 85.4. Da yake jawabi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu wakilcin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana irin muhimmancin da karatun Alƙur'ani yake da shi wa al'ummar musulmi, yana mai ba da shawaran a samar da cibiyoyin kimiyyar karatun Alƙur'ani mai girma a ƙasa don ƙara ɗaukaka karatun Alƙur'ani da haddace shi. Shi ma da yake jawabi, mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya nuna farin cikinsa bisa yadda jihohin kudu kamar su Enugu, Anambra, Bayelsa da Delta da Edo suka yi ƙoƙari a gasar karatun Alƙur'anin, wanda har ya sa suka samu nasara a wasu ɓangarorin. Haka ma mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, tunatar da jama'a ya yi bisa yadda al'umman jihohin Borno da Yobe ke wa Alƙur'ani hidima a hukumance da ɗaiɗaikun jama'a, yana mai ƙara tabbatar da aniyar haɓaka sha'anin karatun Alƙur'ani mai girma da sauran karatun Islamiyya har da ma na boko. An baiwa wanda suka yi nasaran cekin kuɗi na naira miliyan 5-5 kowannensu da kuma kyautan motan hawa kowannensu, tare da sauran kyaututtukan da jama'a suka samar musu. Ana sa ran su wakilci ƙasar Najeriya a gasar da za a gudanar a ƙasar Saudi Arabia nan gaba kaɗan. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.